Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. A mafarki da nake so ne bayani a wannan lokaci shine mafarkin kwakwa. A wasu lokutan mutum yakan kwanta da tunanin wasu abubuwa a cikin ransa. Wani lokaci mutum yakan kwanta ba tare da ya tuna komai a ransa ba kuma ya mafarkinsa. Abin da ya sa nake wannan magana kamun na je ga fassarar mafarki shine, wani lokaci mukan tuna wasu abubuwa sakamakon muna son abun ko kuma muna ƙin abun, wanda tasirin wannan abun yakan zaunu a cikin zukatanmu, wanda idan muka kwanta bacci sai abun ya dinga zuwa mana a mafarki, wanda ‘yan uwa da dama hakan yakan faru da su, sa'annan su zo suna kan yi tambaya dangane da wannan mafarki ɗin. To irin waɗannan, idan mutum ya kasance ya yi mafarki, ya kamata ya yi nazari cewa wannan abu na kwanta da tunaninsa ko kuma yaya mazamin wannan abu yake a wurina. Idan dai har mutum ya kwanta da tunanin abu, a wasu lokutan mafarkin bai cika zama gaskiya ba, ko mutum ya kwanta da tsoron wannan abu, lallai abun bai cika zama gaskiya ba, a wasu lokutan kuma yakan zama gaskiya. Don haka mafarkin kwakwa mafarki ne wanda yake nuni da mutum zai shiga cikin wata 'yar garari na rayuwa a cikin 'yan kwanaki. Idan muka ce garari, lallai akwai wani ɗan matsala da ake ɗan samu a tafiya a wasu lokutan, ko a kasuwa ko a cikin yanayin samun mutum zai ɗan yi karanci a wannan lokuta ɗin. Shi yasa yakan samu alert cewa hakan zai iya kasancewa da shi, amma ba mai tsawon lokaci ba. Don haka idan hakan ya faru, to sai mutum ya zauna a ankare cewa wani abu na iya faruwa da shi. A wasu lokuta mafarki irin wannan yakan faru ne tsawon ini ɗaya, wani yakan kai kwana ɗaya kamun ya faru, wani kuma yakan fi kwanaki kaɗan, wani kuma sai ya ɗauki tsawon lokaci ko sati kamun faruwan abun. Don haka ‘yan uwa, mafarkin kwakwa mutum na ɗauke da shi ko mutum na cinsa, mutum zai haɗu da wahalhalu da ‘yan ɓacin rai da ɗan ƙarancin samu a cikin ‘yan kwanakin. Don haka idan kuka yi mafarki da kwakwa, to lallai abin da zai ɗan faru kenan. Kamar yadda na sha faɗa a wasu bidiyoyi cewa sai a yi sadaka, alkhairin da ke ciki Allah Ubangiji ya tabbatar, sharri da ke ciki Allah Ubangiji ya kare. Da wannan niyya mutum zai yi sadaka, don Allah ya taimake sa komai sai ya daidaita. Ubangijin Allah ya taimake mu. Don haka muna da website ɗinmu na fassarar mafarki. A ƙarƙashin wannan bidiyo description za ku ga link na website ɗinmu wanda za ku je ku dubi rubutu dangane da wasu fassarorin mafarkai da shawarwari dangane da rayuwa da wasu abubuwa da zai kawo mana ci gaban rayuwa gabaki ɗaya. Duka yana nan a description ɗin wannan bidiyo. Sannan kuma akwai link na channel namu, link na WhatsApp link wanda mutum zai bibiye mu ta inda muke amsa tambayoyi dangane da wasu mafarkai a WhatsApp. Sa'annan kuma a yi subscribing channel ɗin nan, a yi liking bidiyo, domin hakan zai ƙarfafa mana gwiwa domin inganta fassarori da kuma kawo muhimman abubuwa da zai taimaka ma 'yan uwa da abokan arzuka.